A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To alhamdulillah, yau abin da za mu kalla shine yanayin rayuwa da irin yadda muka samu kanmu. Alal haƙiƙa rayuwar mu ta tsananta, musamman abin da ya shafi tsadar rayuwa da kuma irin abubuwa da suke faruwa yau da gobe na sace-sacen al'umma ko kidnapping da ake cewa, da fashi da ƙwatar wayoyin bayan Allah, da kuma irin soke-soken waɗannan wuƙaƙe da ake ta yi, wanda wannan duk musibu ne kala-kala daban-daban, mace-macen auratayya, rashin tarbiyyar 'ya'ya. To hakika wannan abubuwa ne waɗanda sun damu al'umma. To ya kamata mu sani shi Allah subhanahu wata'ala, duk lokacin da Allah ya jarrabu bayansa da wasu abubuwa da suke iya tayar musu da hankali, to akwai mafita, akwai hanya. Ubangiji yana faɗa mana: walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatun minas sama. Da a ce mutanen alƙarya za su yi imani kuma su ji tsoron Allah, to insha Allah Ubangiji ya ce sai mu buɗe musu albarkatanmu daga sararin samaniya. Don haka duk abin da ya cakuɗe mana yanzu, abin da muke fata shine a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mutane su gane cewar mun yi nisa da Allah ne, ƙarancin su wannan ƙaunar mu da Ubangiji tabaraka wataala da ƙarancin su wannan tsoron Allah ya riga ya tsananta. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun gyara, mun dawo zuwa ga Ubangiji tabaraka wataala. To duk waɗannan matsananta abubuwa, to in Allah ya da Allah zai yaye mana. Sannan kuma duk wanda yake cikin wani hali na damuwa, na kunci, na tashin hankali, to kalmomin nan ba su wuce mu yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahla. To in Allah ya da Allah zai yaye mana waɗannan musibu. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya yi mana waɗannan bala'ai da suke damun mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.